Ya aka yi?
Amina, ashe baki da kirki. Ki ɗauki kafa Amina ki tafi gidan yarinyar nan. Suna zaune da mijinta lafiya. Ki rasa guzurin alherin da zaki kai musu, sai ki ce yarinya ta kashe aurenta. Kina nufin ta fito ki sa ta a gaba kenan ki tallanta. To ki buɗe kunnen ki in gaya miki. Wallahi wannan yarinya ko tsine mata kika yi, tsino nan ba za ta bi ta ba. Sai dai ke ki saurare ki ga abin da zaki gani a kanki saboda irin mummunan abin da kika shirya. Faɗa kalmar saki kawai. Al'arshin Ubangiji tana girgiza saboda maganar saki. To ba za ta yi miki biyayya ba. Ko kaɗan ba za ta yi miki biyayya ba. Sanda ta kika zo nan da ita, na gaya mata kada ta yi ta yi miki biyayya. Idan kuma kika gagare ni, to billahi allazi la ilaha illa huwa ɗauka ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummuna ta'ada da kike aikata.
To yanzu malam, dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne? Na ce dan an kashe wani auren an ɗaura wani auren laifi ne? Ka duba fa ka gani malam, a gidan nan fa gidan haya fa muke ciki. Me muke da shi? Muna cikin gidan haya. Haba malam.
Ke baki da hankali. Mahaukaciya ce. To bari in gaya miki. Duk gidan da kika sani a duniya kowane irin gida ne. Wannan gidan sunansa gidan haya. Domin lalle ne wanda yake cikinsa, wanda ya siye shi ko ya gaje shi wataran sai ya fita wani ya siya ko kuma wani ya gada. Ni yanzu Allah na sani, lahira ta na sani, babu ruwana da duniya. Saboda duniyan nan tsinanniya ce, ba ni ne na faɗa ba. Wa mul'unatin fiha ma fiha illa zikrullahi wa ma wala.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗo wannan magana.
Ah, malam kenan, wallahi ka ban wata ƴar bazawarar dariya. Ka kai ni gun ƴan hizba. Allahu akbar. Malam, tsaya in gaya maka. A gaskiya ni tun farko ma na yi kuskuren aurenka. Wallahi tallahi na yi da na sani ma da na aure ka wallahi.
Ba ki kika yi kuskure ba. Ke tuntuɓe kika yi. Ni ne ne kuskure.
Eh.
Idan ban da tsoron Allah na da tarbiyyata da sanin Allah na, wallahi tallahi da ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aure.
Ba abin da ƙasa za ta yi da naman jikina ba, za ta ci naman jikina ba, sai dai ta tare ta ci naman jikinmu da ni da kai malam. Eh. Miliyan 2 kuma ba wasa ba ne.
Tashi. Sale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai kaga wannan hanyar ma da nake ganin za ta kawo wuta, ita ma ɗin ta toshe, da nake ganin hanyar mai ɗan ɓullewa ɓullewa, ita ma hanyar ta toshe. Kuma billahi lazi nisa da ba zan haƙura ba.
Allah.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba za ta kai mu ga haka ba. Abin da nake so da kai Alhaji, ka bari zan gaba da masin ni da kaina. Idan Allah isa na samu nasara, to in kuma ban samu na yi nasara na samu galaba a kansa ba, to zan yi amfani da wani tunani na daban. Ka bani daga nan zuwa faɗuwar rana.
Ko?
Wulaƙancin da mahaifiyarki take ya fara yin yawa. Abin ya fara kai ni bango wallahi.
Dan Allah Badamasi, kar ka bari wa'annan mutanen su samu abin da suke so.
Kin san shi wulaƙanci idan ana wa mutum yau ana wa mutum gobe. Akwai iya adadin da za a kai mutum ya ji ya gaji ba zai iya jurewa.
Shi yasa nake son ka daina wannan juriyar, duk wanda ya maka karama, ko da mahaifiyata ce, tunda bata ji kunyar yima ba, ai sai karama.
Mahaifiyarki ce fa, ina zan iya? Ke ma kin san ba zan iya ba.
To yanzu abin da za a yi, ka sama mana wani gida mu je mu koma ba tare da ka gaya wa kowa ba, ya fi mana kwanciyar hankali.
Eh, ni nake sallama.
Barka.
Barka dai, ina gajiya. Sunana Alhaji Sale, kuma muna tare da Alhaji Sammani. Na zo ne na ɗan baka wasu shawarwari kaɗan.
Shawarwari kamar ya kenan?
Ƙwarai da gaske.
Ko dai Alhaji Saman ne ya turo ka gurina?
A'a, bai ma san cewa zai zo nan ba.
Kar kuma ka ɗauka na zo ne kan na baka baki ka saka masa mata, ka saki matarka ya aura ko ɗaya. Na zo ne domin na tsame ka daga cikin haɗarin da kake ciki.
A'a, ba na cikin haɗari. Ni nan da ka gani ba na cikin haɗari.
A'a, kai kake cikin haɗari. Domin da ka san Alhaji Sammani irin sanin da na mai, da maganan ma baka bari ta kawo ga.
Kaga, gaya min, shin wace magana ce ta kawo ka? Me kake so gaya?
Abin da yake tafi da ni gaskiya, musulmi dan uwan musulmi ne, kuma baran ji daɗi cewa akan wani abu da bai taka kara karya ba ko bai fi ƙarfin yardarka ko kuma niyyarka ba ya zama cewa ka sulwantar da rayuwarka. Akwai shiri da Alhaji Sammani yake da shi na cewa a kawar da kai.
Haba!
Kwarai, saboda shi to mutum nawa ya kawar? Ai ya kawar da sun fi dozin. Duk wanda i nemi ya shiga gonarsa in dai matsawar ya ga bai zai samu abin da zai abin nan ba, ya mara rasuwa ne. To akan me ko kana matashi da kai da ƙarfinka, rayuwarka yanzu ka taso a kurin ka zo akan mace, gwara ka sakan masa matar je can shi aura, kai ka karɓi yan kuɗaɗenka masu kauri, in ma ƙasar za ka bari ka bari ba. Abin wallahi tallahi.
Wato so kake in ji tsoro ko? To ban ji tsoro ba. Ka ji ko? Ban ji tsoro ba. Wato an turo ka zo ka yi min barazana ko? Ni da kake ganin na fi ƙarfin wallahi min barazana. Ka ji ko?
Abin
Ba zan rabu da matata saboda wani ya aure ta ya bani kuɗi ba. Ka ji? Na san hakkin matata. Na san kuma mutuncinta.
Ni kwaɗayin da nake ma za ka iya neman ƙari idan abin da aka ma ta yi ne bai ishe ka ba.
Ai ka riga ka ga magana, kwaɗayi kace, to kai kake da kwaɗayi, ni ban da kwaɗayi. Ina da wadatar zuci. Saboda ka gaggauta barin ƙofar gidana domin ban yarda cewa ba shi ya turo ka ka zo ka gaya min wannan maganganun ba. Ka ji ko? Ka bar ƙofar gidana. Ka bar ƙofar gidana, nan gaba kuma ka sake dawo ƙofar gidan nan. Abin da zai faru fa ba wannan musayar magana da muka yi ba ne, abin da zai faru sai dai kaga hannaye suna aiki kawai. Wallahi. Ja motar ka bar ƙofar gidana. Janye motar ka da wurin Allah. Ta ishe ni gani a ƙofar gidana. Yana kana jira?
A A shikenan to, ka san al'amari na rabo.
Je ka mana.
Idan rabo kuma mutum yana bin sa yana ƙi. Ka zaka abin da ana kana ta fama da talauci.
Zamin shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye ina zan.
Salamu alaikum.
Salam.
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Madalla.
Ya layi kuma na ga an abubuwa baka waye da ni ba.
A ban san ka ba.
Gaskiya ne. Sunana Alai Sale.
To ikon Allah. Sannu sannu. Sannu Alhaji Sale.
Ni muna tare da Alai Sammani mai dala.
Mai dala. To.
To na zo kan magana ne akan ɗanka Badamasi.
Ha. To mu ji.
A'a, dakata, kar ka ɗaga murya. Ba wani abu ne ya faru ba tukunna, amma dai yana gab da faruwa. Don haka shi ya sa na zo na baka shawara. Shi kuma shawara in ka ɗauka ka bashi, ko kuma kai ka ɗau mataki tunda kai ne mahaifinsa. Akwai maganar yarinya da shi Alai Sammani ya gani yake so.
Magana ne na matarsa. A kuma ta magana guda ɗaya ta yi shi.
Dakata, ba ca ne ka ɗaga murya ba, ko ba haka ba.
Eh.
Ni ban ga dalili akan me Allah ya dasa so a cikin zuciyar Alai Sammani na yarinyar nan, amma kuna nema ko kuma shi Badamasi yana nema i banga-banga i hana. Ya san irin abin da zai janyo kuwa sakamakon wannan aiki da yake nema ya aikata.
A?
Menene Alai Sammani bai masa ba? Miliyan 5 ya ɗauka ya bashi, miliyan 7 ya ɗauka ya bashi.
Ya karɓa?
Abin da ina zuwa dai tukunna, amma yaron nan ya dage, ina zuwa Alhaji, ina zuwa.
Ya kana zuwa ka ce an bashi miliyan 5 miliyan 7 ya karɓa ne?
Ina zuwa. To kuma dai bai karɓa ba. To amma ina son in gaya maku akwai fa matsala.
Matsala kamar ne?
Eh, in ba a yi wasa ba za a yi gawa biyu. Dan na ga kai shekarunka sun ja. Za ka rasa shi kuma za ka zo watakila bugun zuciya ya same ka sakamakon rashin ɗanka ka rasa kai ma rayuwarka.
Saboda me?
Ana nan ana shiri na yadda za a kawar da shi, sai dai a waye gari ka ga gawarsa.
A kashi?
Tabbas.
Gawa biyu ba za a yi ta ba. Ɗayan ma ba za a yi ba. Insha Allah dai ba za a yi ba.
To ka yi daidai.
Wato shi bai da imani.
Azzalimi ne, bai da imani. Ka lallaɓa yaron nan, isa kan masa yarinya, mecece mace, isa kan masa Alai Sammani ya je mallaki abarsa, ko ba ka ba, shi kuma ya zo ya ci gaba da ɗora rayuwarsa, ya samu ransa kuma ya samu ɗan wani abu ya zuba aljihunsa. Amma matsawar ba haka ba akwai matsala, na gaya maka.
Yasa na zo ka ja hankalin ɗanka a ɗau matakin da ya dace.
Ko ne shikenan a kashe mutum da shi da matarsa.
To shikenan, ku yi abin da ya dace, ni dai kaga na tafi, na gaji. Sunana Alhaji Sale, sai an jima.
Na rikita kan mijin. Na rikita kansa. To amma fa matsala ɗaya, uban yarinyar nan bai goya min baya ba. Asali ma ƙarfin gwiwa yake bata. Shi ne nake so shi ma a san yadda za a yi a jawo hankalinsa.
Kamar me kike so a masa?
To ka dai ga Alhaji nan gidan haya muke. Amma nan maƙotanmu, maƙotan nan namu, sun an gina wani gida, sabon gida na nan. Ɗan ƙarami haka kuma sai da shi suka ce za a yi. To shi nake so ka samu idan aka sai gidan. Abin da mutumin nan bai yi ba tsawon rayuwarsa yanzu ka yi masa, ai kaga an shawo kansa.
Wannan kuma gaskiya ne Hajiya.
Yawwa.
In dai har gidan na sayarwa ne, to kafin rana ta faɗi ya zama naku in Allah ya yarda.
Alhamdulillah Alhaji.
Akwai wani abu?
To amma kuma akwai wani hanzari fa ba gudu ba Alhaji. Idan an tashi sayan gidan nan, sunana za a saka. Ka san dalili? Ba don komai ba saboda idan muka tirza muka tirza yaƙi, to sai in ce masa ya bar min gidana. Kaga dole zai dawo hankalinsa.
An to an gama Hajiya insha Allah.
Kuma ka san shekara da shekaru ai bai yi gidan ba.
Gaskiya ne ai an gama.
Ka saka masa?
An gama. An gama Hajiya.
To ba damuwa.
An gama Hajiya.
To shikenan, Allah saka da
Amin.
Ka tashi mata kafa da kafa ka je ka sami yarinyar ka sake ta.
Saki baba?
Ni na gaya maka.
Ba ita kaɗai bace mace. Ka sake ta mana. Mu ba kai kaɗai ne ɗanmu.
Kun gane baba, wannan mutumin ko banni da shi.
Ka dara kaza, ka ji ƙarfe mana baki. Idan ba ka sake ta billahi sai na tsine maka.
Tsinuwa baba?
Tsinuwa.
Ni ba zan tsine maka ba. Amma fa babu ruwana da kai. Har sai ka saki yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya zanya dare na, ya zanya dare na, ya zanya dare na.
Lafiya bata masu me ya faru?
Waɗannan mutanen sun je sun sami iyayena. Sun musu barazana. Sun gaya mahaifina cewa idan har ban rabu da ke ba, komai yana iya faruwa. Saboda ka mahaifina ya gaya min cewa an ban rabu da ke ba zai tsine. Mahaifiyata kuma ta ce ba za ta ƙara yin magana ba. Sai na sake ki. Gashi. Na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badamasi ni ka saka.
Ki haƙuri. Amma na miki alƙawarin cewa ba zan karɓi ko kuma a wajen Alhaji ba. Kin ji?